To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Turƙashi, ga dalilin da isa iyayen Fulani suka faɗa wa Saira Movies wannan baƙar maganar. Hakan ne saka suke ganin kamar bai damu da mutuwar da 'yar tasu ta ba, wato ko Maijidda Fulani. Ga dalilin da isa Aminu Saira Movies ya ce za su ci gaba da ɗaukar Labarina, ba za su fasa ba kuma ba za su dakata ba. Ai wanda ya mutu ya riga ya mutu. Bari ku ji furucin da ya fito daga bakinsa, dalilin da isa ya ce ba za a dakata da ɗaukar Labarina ba, kuma abubuwan da ya fito daga bakin iyayen marigayya, wato ko Fulani. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka taku ce. Haƙiƙa Fulani ta faɗi wasu abubuwa masu muhimmanci a cikin shirin fim ɗin Labarina. Hakan ne saka jama'ar da suke sauraron Labarina da wanda suke cikin tafiyar Labarina suka fito suka mai da martani mai zafi ga abubuwan da yake faruwa. Manya-manyan dalilan da ya sa suka faɗi manya-manyan dalilan da yake faruwa a cikin shirin Labarina, Saira Movies ya ce ba za su iya bari su dakata ba saboda sun ɗauko wata matsaya ne kuma ba sa so ba su ida matsayar ba. Shi ya sa suke shelantawa duniya su ba fa za su dakata da ɗaukar shirin Labarina ba. Iyayenta sun fito sun faɗa wa Saira Movies wata magana wacce ta dace su faɗe ta, saboda sun ce gaskiya abin da Saira Movies ya yi musu, su fa bai musu adalci ba kuma bai mugun duba musu ba. Inda suke masa kallon mutumin kirki, mutumin arziki, ya rasa da me zai musu sakamako, sai da wannan layin zai musu wannan sakamako. Hakan ne saka Saira Movies ya ce ba za su gane ba kuma ba za su fahimta ba, saboda shi ya ce idan bai ɗauki wannan series ɗin ba, ya ce zai asarar sama da naira miliyan 65. Wannan dalilin ne ya saka Saira Movies yake ce musu shi fa in dai gaskiya da asarar naira miliyan 65 ne, gwara ya ɗauki ko naira miliyan 20 ne ko miliyan 15 ya ba wa iyayenta. Hakan ne saka iyayenta, iyayen marigayya wato ko Fulani, suka faɗa wa Saira Movies wannan magana. Suke ce masa mu ba talakawa ne, mu ba talakawa ba ne, sannan kuma mu ba matsiyata ba ne, kuma duk wanda ya san mu ya san gidanmu akwai kuɗi, kuma mu jinin sarauta ne a cikin garin Kontagora. Ya ce ai shi dama bai ce musu talakawa ba kuma bai ce musu masu ƙaramin ƙarfi ba, shi dai kawai ya faɗa musu abin da yake dalili, kuma ya ce idan bai ɗauki fim ɗin nan ba ga fa asarar da za ta fara a kansa. Shi ya sa yake ba wa iyayen nata haƙuri, yake cewa su yi haƙuri, kuma duk abin da ya faru da suke buƙata a rayuwa ya ce ya ɗau alƙawari zai musu. Bari ku ji wani abubuwa da Saira Movies ya ɗauki nauyi a yanzu yanzu bisa yadda yake gaya wa 'yan uwan marigayya wato Fulani. Ya ce daga abin da ya yaro ɗaya zuwa yaro 10 ya ɗauki nauyin rayuwarsa da makarantarsa da tufafinsa na tsawon har abadan abada da matuƙar iya numfashi, saboda ta nan zai iya sakawa marigayyar.